Saka yi farin ciki cewa a tsare ake tafiya, da kaji ka san garin ma'aiki ne alaihi, komai a tsare yake. Mata an ware musu nahiyarsu gaba ɗaya, su kaɗai ne ba mai shiga, ko aikace aikace da ba duk mata ne suke musu. An ware musu ko an ware musu lokatai a kowace rana ta na lokacin rana da lokacin dare da ake buɗa musu je su gaida Annabi alaihi salam. Akwai lokatai, sannan ko sukan musu tsari ma har zuwa wato ƙara ƙara a ware mutanen Afirka, mutanen Asia, mutanen ina ne, ana musu haka. Kuma sukan sa mata su kula da su wajen shigar da su, domin su a nan da yake harkar mata ce har da magoda, kuma goda gadanta ake tun daga zamanin Annabi alaihi, ba wadda ta isa ta yi nau'in goda da ba ta gidansu ba, sai a kai ta ƙara hukuma ta hukunta ta. Kana ji zaka dinga yana rausa goda. To tun zamanin farko suka gaji wannan, kowace ƙwaya yadda take da jikarta, sai a shiga masu guda suna nan da masu shigarwa, kuma duk an koya musu harasa. Zaka da Balarabiya ce tana Hausa ta kiran mata ta shigar da su. Saboda haka ba ka da matsala in ka je kurin nahiyar za su za su tambaya, za a ga musu lokaci kaza ake buɗewa mata, lokaci kaza ake buɗe musu da safe, lokaci kaza da daddare. Sannan su ba sa fuskantar Annabi su ta fuska, su ta baya ta daidai gidan na Fatima da ta nan suke gaishe shi alaihi salam, ta nan suke gaishe shi, amma ba matsala ai. Saboda me? Saboda Annabi sami yanda yake gani ta gaba kai gani ta baya. Kuma sannan ganinsa ta bayan bayan da mutane suke zato ba. Da mafi yawan mutane ɗauka suke kamar yadda idanka haka yake kallon nan, haka shi ma yake kallon bayan. Shi ganinsa alaihi ba irin na sauran mutane ba ne. Idan yana so ya ga fuskarsa sai ya gani ba tare da madubi ba alayhi salam. In yana so ya ga gadon bayansa ko kafaɗarsa yana iya gani. Lissa ba wai wani abu da yake ba yake ko me yake so, saboda na musamman Allah yi. Shine ajmalu insanin fil kauni. A kauni kaf abin da Allah ya halitta shine ajmalu, ko a aljanna ba mai kyansa salam. To da haka dan sun je ta bashi ba illa, saboda nan ake zuwa. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Wannan yake cewa alga ta malam, dangane da idan ya je ziyarar yana tsaye, watakila kafin ya karanta ziyara da abubuwa, askarawa sukan ce a matsa. To zai dan tsaya ne ya ce musu haƙuri ko kuwa?
Assalamu alaikum. Ai ba za su yi haƙuri ba, saboda larura ce. Kai kanka lokacin da wani ya tsaya kafin ka ƙara so, kai kanka za ka so a kauce a ce ya tafi, don ba ka ba kai yanzu za ka faɗa cikin haɗari. Shi yasa ba a bari a daɗe, sai dai in sawu ya ɗauke ba mutane sosai, wannan ba sa matsanta, sai ka koma gefe ɗaya ka daɗe. Amma ba wannan ba ne, tun kana so ka karanta kamar wannan salatin da ka zo babu salam, kana assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi barakatuhu, sai ka soma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sallallahu alaika ya Muhammad, sallallahu alaika ya Muhammad, har kafin ka zo dai fuskar sa kana zuwa nan ka kammala. Kana yin wannan ka sake sai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, jazakallahu anil islami wal muslimina afdal ma jaza nabiyyan an qaumihi wa rasulan an ummatihi, assalamu alayka rasulullahi min man arsaluni bi tabligi salami alayka, shikenan sai kai gaba. Assalamu alayka Abubakar Siddiq, jazakallahu anil islami wal muslimina khairan, sai ka matsa gaba. Assalamu ya amirul mu'minina, jazakallahu anil islami wal muslimina khairan, sai ka wuce, shikenan. Daman kafin ka zo duk wata buƙatar ka riƙe ta a zuci sai ka kudure, kuma ga Allah da wadda zan tuna da wadda ban tuna ba, da burin da ma alherin da burina ma duk burina ba zai iya kaiwa gare shi ba, na sa shi kamun. Haka ake yi, sai ka wuce, ba sai ka tsaya. Da in ka tsaya yayi maka tsawa, to kai da shi kun tafi. Domin in yi tsawa Allah wala ba zai ƙyale shi ba, kuma kai da ka ja ba zai ƙyale ka ba. Ina so mu fahimci Annaba sai yana da kima a gurin Allah, da ɗiban da muke masa Allah ba zai da wannan ba, ba zai saurari mutane. Shi sa da ka zo gurin ka kai abu da za a yi maka tsawa, da an ce i gaba kar ka tsaje ka, in ka matsa zai magana, in yi magana da ƙarfi kuma aikinsa zai rushe, kai sanadi kuma kai ma sai ka samu. Haka ladabi ake in an je gurin salabi, dole a yi ladabi. Abin fa ba na wasa ba ne. Wanda sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce wafadu na Tamim in za su tafi a naɗa musu a kawo ɗan Amur, sai na Umar ya ce a ni kuma wani nake gani wannan kaɗai ya so ya rushe duk Abin da sai na Abubakar a duniya, ya rushe sai na Umar daga baki ɗaya. Saboda haka Allah ya sauka da suratul Hujurati, sai daga yau kan ƙara ganin wannan ba yana gurin wani ya faɗi wata magana. Ya allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an ta'bada amalukum wa antum la tash'uruna. Aka dinga abun nan addaba qauman wa madaha qauman wa zamma qauman. Saboda ka ba abun wasa ba ne. Shi yasa da ka je kawai kai ka wuce. In wannan wucewa kai so ɗaya baka ƙara wuce ba a rayuwarka, in Allah da ka ci riba kuma ka tsira. Saboda wanda bai san Annabi alaihi shi ne yake ganin samun albarka ta Annabi sai ka daɗe kana wulƙitawa. In Allah ya maka wannan alfarma shikenan ka gama samu, ka gama samu. Eh, ba kankanin abu ba ne, ba kankanin abu ba ne. Wanda dai Allah ya bashi wata rana guda ɗaya, daren Isra'il nan da ije, ya fi komai a gurin Annabi rayuwarsa. Dan ya samu alfarma guda biyu wadda ba makalukin da ya samu. Ita ce alfarmar gani da kuma ganawa. Ganawa da ba wanda ya san abin da aka ma, duk wanda ya wani abu da Allah sai da ya ga mutane, amma banda ta sa alaihi salam. To Allah baka sa aka gifta ta inda yake, shikenan ka gama arziki. Wanda bai sani ba ne yake ganin kamar abu ne sassauƙa, amma mutanen da manyan malamai wa'ansu ko ta garin ba sa shiga, da an ce a ne ke sai ce jikin ba zai iya ba gurin, ba zai iya shiga gurin ba, daga wajen gari zai yi sallama ga Annabi sai ya wuce, ce gara in haka kan je in rushe. Abin wasa ba ne. Allah ya kiyaye mu dai. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Sai kuma dangane da ziyara dai Madina, ce idan mutum yana garin Madina a masallaci an ce yawaita salati da ganin girma da ladabi, to idan kuma ya koma ɗakin da yake shi kuma anan me ya kamata shi ma ya mai da hankali a kai?
Assalamu alaikum. Ai abin da ake so da a Madina ka tabbatar kai makocin Annabi ne alaihi salam. Wannan jin shi'uran makotaka shi zaka ci gaba da yi. Shi yasa ko a hotel ake zaune ko ba mutane na ji daga ɗakuna ko a waje suna hira suna sama sama, inda zan iya gaya musu je sun ce ka ce musu su yi hattara. Muddar kana garin Madina baka ɗaga murya, so da ganin girman Annabi sai ka girmama wa Allah abin da yake so a girmama. A cikin hotel ɗin kama ba a ɗaga murya, kai ƙasa ƙasa, Allah ya ga cewa a cikin zuciyarka kana ganin girman abin da yake ganin girma ko yace a ga girma, sai ka yi ka fita daga garin lafiya kana da kima ba tare da ka ruguje ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma yake cewa algata malam, kamar mutumin da bai samu damar ya je ziyarar Madina ba ta ma'aiki alaihi salatu wasallam, daga nan in yayi gaisuwar da Allah zai isar masa?
Assalamu alaikum. Salati zai yi, tunda ce sallu alayya fa inna salatukum tablughuni, sallu alayya haisu ma kuntum, duk inda kuke koyi man salati, salatin ku yana isa. Akwai mala'iku da aka ajiye sayyahun, suna isar masa da gaisuwar duk wanda ya yi masa alayhi salam. In kai salati za a kai masa alayhi salam. Ranar Juma'a kuwa kai tsaye yake ji alayhi salatu wassalam. Amma wanda zai ci kace masa ya je isar da gaisuwar ka, ai zai isar, in kuma kai za a baka. Wannan shine musulunci, babu rowa a ciki. Ko baka je ba, in ka sa wani zai maka wannan gaisuwar za ta isa. Kuma ai fatan dai Allah sa da zamu je din. Allah ya mana mafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Sai kuma tambaya dangane da sallar Juma'a. Sai alga ta malam, ita ranar Juma'a idan mutum bai sami wato raka'o'i biyun bai samu tahiya, to ya samu jam'in ranar Juma'a ne ko kuwa a zahar zai yi?
Assalamu alaikum. Idan mutum ya samu tahiya a sallar Juma'a to bai samu Juma'ar ba a ra'ayin jumhur na sahabban Annabi alaihi salam, jumhur na tabi'una, sa bai samu Juma'a ba. In an yi sallama shi in ya miƙe to ba da waccan zai ci gaba da sallar ba, sakewa zai yi, ya niyya azhar ya kabar harama shikenan, sai raka'a huɗu shikenan. Amma ko da zaka gan shi in an yi sallama ya tashi ya gama ya biyo ce Juma'a, sai ya fata ta da sura a fili, ya sake fata da sura a fili, sai ka rabu da shi. Su daga cikin sabon annaba sun kaɗan a ciki sun ce in yi haka ta yi. Tabi'una wa'insu su ma sun ce in yi haka ta yi. Tunda an samu waɗansu goyi da bayan haka, in yayi sai ka ƙyale shi, amma ba za ka umarce shi haka ba. In kafin ya fara ne kuma ka ce masa kar yayi, amma in har yayi to sai ka ƙyale shi a wannan. Haka ake kama aikin haji ne. Ya Imamu Abu Hanifa ya ce wani aikin hajin ya rikice maka, ya ce rintsa ido kai abin da kake so.
In malami ya san yadda zai fidda kai, amma an baka yi haka ban ka zo masa shi ma sai ka tafi da kai. Ban taɓa ganin aiki mai sarƙaƙiya irin aikin haji ba. Duk karatun malamin abun aka wani abun ya murɗe, in aka zo masa da shi sai ya kasa ya ce rintsa ido, an ji Abu Hanifa ce aikata abin da ya zo maka, in kai ka taho ka ce kaza na yi, to a wannan ne in Allah da zai same ni za ka fita. Amma in ka zo masa ka ce ya zan yi wani abu ita, sai ya kasa fidda kai. To wannan haka ake. Allah taimake mu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To ina ga saboda tambayoyin aikin hajjin sun ɗan fi yawa, sai mu tsaya kan wannan. Dangane da magana aikin hajjin, ce mallam, dangane da ɗawafi, mutum yana yin ɗawafi ya yi uku ko huɗu sai alwalarsa ta karye, ko kuma sai da ya gama ɗawafin zai yi sallah sai kuma alwalarsa ta karye, to ya zai yi a wannan lokacin?
Assalamu alaikum. Idan mutum yana ɗawafi alwalarsa ta karye, ya warware ɗawafin, dole sai ya koma ya yi alwala ya dawo ya faro daga farko. Shi abin da yake tsaye da ɗawafi sallar farilla. In an tada sallar farilla za ka iya tsaye da ɗawafi a duk inda kake, a nan za ka tsaya idan da sallar ka ɗora. Amma sallar janaza akwai saɓanin malamai. Wani suka ce in ana sallar janaza ka tsaya aka yi sai ka sake, wani suka ce an kai ba kuma tunda ta mashari'a ce. To wannan shine. Amma in alwala ce ta warware sai dai a sako. Amma in mutum har ya gama ɗawafin kaf guda bakwai sannan alwalarsa ta warware, sai ya je alwalarsa ya da ya sallah raka'a biyu, shikenan, ba zai taɓa masa wani abu ba. Sai kamar mace ce mai ɗawaful ifada, ai in tana yin ɗawaful ifada in ta yi biyar sai jinin haila zo mata, aka ce tamfir kawai ta fita, ba sai ta ƙarasa ya gama ta ya cika, shi kenan ta bar shi haka. Eh, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wannan kuma ya alga ta yake cewa menene ma'anar kalmar labbaika Allahumma labbaika, kuma daga yaushe ake farawa kuma yaushe ake tsayawa?
Lallai fa. Assalamu alaikum. Ita labbaika Allahumma labbaika lokacin da kai harama, shi ba wai sa wannan kayan ka sa kwarjalle da abin nan ba shine harama ba. Wannan ka cire kaya ɗinkakku ne ka saka wanda ake aikin haji ko umra da su. In ka saka su kawai zangar sa su, za ka isa turare, za ka iya yanke farce, za ka iya taɓa gashinka. Amma duk lokacin da ka ce labbaika Allahumma hajjan ko labbaika Allahumma umratan, to ka fa shiga, sai ka yi niyya ka shiga haji ko umra. To daga nan ne kuma za ka dinga labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. In kai sai ka ratsa da salatin annabi alaihi salam, dan shine ke ɗaukan aiki ta sama da shi alaihi salatu, salatin annabi alaihi salam. To shi haka ake tun daga wannan lokacin za ka yi, amma ba a ce kai ce ba yankewa ba. A ka'ida in kai ko ka shiga mota ka zauna sannan ka ce labbaika Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj, in tamattu'i za ka yi, na yi umra wadda zan yi tamattu'i da ita zuwa aikin haji. To kuma so amma akan so in za ka yi mahilluha sai ka ce kurin iya inda abu ya tsaya ko haisu ta ba su ne. In za ka yi sai ka ce duk lokacin da wata larura ta same ni a nan gurin zan warware, to shine za ka iya tuɓewa in ka samu larura. To in kai wannan ka shiga za ka yi ta yi. In ka shiga mota sai ka yi, in kuka je za ku yi bantafin makauniya da wani ayarin, to sai ka maimaita labbaika Allahumma labbaika. Duk lokacin da kuka yi bantafin makauniya to sai ka yi labbaika Allahumma labbaika. Amma motocin suka yi yawa wanda za ku dinga bantafin makauniya ba sai ka yi ba. In kuka tsaya ko za ku yi sallah ko za ku ci abinci, lokacin da motar ta tsaya sai ku sake maimaita ko so ɗaya ko so biyu. In kun gama abin da kuke za ku shiga mota, kuka sake hawa kan mota sai ku sake maimaitawa. Haka ake jifa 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 har ka zo garin Makka. In za ka shiga masallacin harama sai ka daina. In ka gama ka da kana gidanka, in ci gaba za ka yi ifradi kake ko kirani za ka ci gaba da yi. Haka har ka je Arfa. A nan ma za ka yi ce har sai lokacin da ka yi jifa ran sallah. Kana yin bismillah alakbar kana jifa na ɗaya, to talbiya ta yanke shi kenan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Sai kuma wanda yake tambaya alga ta malam dangane da dawafi, idan mutum yana yin dawafi din aka tura shi ya taɓa ɗakin Ka'aba ba shi yayi da gangan ba, dawafin ya rushe kenan ko kuma yana nan?
Assalamu alaikum. Ai tunda aka ce ba ai kar ma ya bari a masa kaɗan, tunda da hankalinsa da masa. Tawafi a wajen ɗaki ake, da ka taɓa ɗaki ko ka wani abu shikenan ka samu matsala. Ba a yi. Shi tawafi dama in za ka yi kar ka matsanci ɗakin, balle har a tura ka, ka zama kana baya baya dai, tsakiya tsakiya. Kuma shi tawafi gwanan cewa ce, idan da sauƙi sauƙi to ka zama tsakiya. Waɗansu sun matse can kusa da shi suna a cunkushe, waɗansu kuma suna jin tsoron matsatsa sun koma nesa ko sun tafi da matsatsin na tsakiya kuma sun samu guri cikin sauƙi. To haka ake masa. In tsakiyar ta cushe ne sai ka koma daga ƙarshe kana tafiya. In kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, a na bakwai daga Alhajar al-Aswad in ka faro za ka dinga yin dama, kana gaba kana dama, kafin ka zagayo sai ka waye gari babu wata jama'a daga kai sai waje. Haka ake, ba a inda za ka matsanta wa mutane. Wannan shi ake, amma kar mutum ya bari ya taɓa ɗakin tunda matsala ce wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma Allah ta yana tambaya akan cewa a tambayar da aka yi ta farko cewa talbiya da kuma ma'anarta, to an faɗi inda za a tsaya ɗin amma ba faɗi ma'ana.
Assalamu alaikum. Ai ita talbiya aka ce labbaika Allahumma labbaika. Shi labbai wato wata kalma ce a larabci da ba a yin ta sai da siga ta tasniya, wato siga ta tagwai, kamar abu tagwaye shine ake kiransa tasniya. Da siga kamar labbaika, sa'adaika, hawalaika, dawalaika, jawalaika, a larabci haka suke duk tagwaye tagwaye. In kana da rasar ibn nan idafa to shine zaka karanta wannan. In ka ce labbaika shine amsa, na amsa na kuma amsawa. Labbaika Allahumma labbaika, ubangiji na amsa na kuma amsawa. Labbaika Allahumma labbaika, Allah na amsa na kuma amsawa, shine labbaika Allahumma labbaika. Labbaika la sharika laka labbaika, na amsa na kuma amsa, baka da abokin tarayya. Labbaika Allahumma labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Godiya da ni'ima duka naka ne Allah, baka da abokin tarayya. To haka ake ce ana ta tsaye da tauhidi, ana kuma ta cewa na amsa, domin Annabi Ibrahim ne alaihi salam yayi kira wa azzin fi nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli da amirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. To da haka kake cewa ka amsa, Allah na amsa kiran da ka sa Ibrahim alaihi salam ya mun. To shine ma'anar labbaika Allahumma labbaika. To kuma ana ƙara wasu adaika, shi ma girmamawa ce, amma ba a talbiya ake, a talbiya mace saka shi kenan. Dan sabon annabi sallallahu da iya wannan duk sun ruɗe waɗansu suka ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika Allahumma haqqan haqqan, labbaika Allahumma haqqan haqqan, labbaika Allahumma ta'abbudan wa riqan, saboda jin daɗi annabi sai ya basu alaihi salam. Shine to haka ake, haka kira ma aka yi annabi sun haka sabbai suke masa. Akwai wani abin da yake ban sha'awa, kullum na ji sai wani abu ya zo min na daɗi. Annabi sai ya ɗauki Mu'azu ɗan Jabal ya ɗora shi a raƙumi suka na tafiya. Sai annabi sai ya ce ya Mu'azu bin Jabal, sai ce labbaika wasu adaika Rasulullah. Sai sake ce masa ya Mu'azu bin Jabal, sai ce labbaika wasu adaika Rasulullah. Sai sake ce masa ya Mu'azu bin Jabal, sai ce labbaika wasu adaika Rasulullah. Haka suka yi dai sai da ya masa so bakwai, sannan sai ce masa ga abin da nake so ka fahimta, ga abin da nake so dan alheri ya isa ga mutanen nan wala. Shi kuma sun san yadda ake amsa masa, da ya faɗa sai ce labbaika wasu adaika Rasulullah. Sai ce ya Mu'azu bin Jabal, sai ce labbaika wasu adaika Rasulullah. Ya ce masa magana akan kalmar shahada da amfaninta. Allah samu dace. Assalamu alaikum. Ina jin an gane da ma'anarta ko? Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Sai riga ta wallan dangane da zaman Muzdalifa, wajibi ne sai mutum ya yi idan ya dawo daga Arfa, ko kuwa mutum ya zo ya wuce kawai ya wuce Maka shikenan ba sai ya yi ba?
Assalamu alaikum. Ita Muzdalifa a nan ake magariba da isha. Dama za ka yi magariba da isha a Arfa ba. Ranar ma kiran magariba ba a yi sai ƙarfe 9 dare ake kiran sallar magariba. Don haka sunna take. In aka yi sallar magariba raka'a uku ana idarwa sai a yi kama a yi sallar isha raka'a biyu. Kuma wannan lokacin ma ko tasbihi ba a yi, kai tasbihi na wannan da nan da ba a yi, sai ka huta saboda ka yi aiki a filin Arfa. To ana kwana a Muzdalifa.
In ba wani abu. Amma in akwai mata ko akwai marasa lafiya ko akwai jika-jika wanda tafiya tana masa wahala da an fara zai dinga zufa, yana fitar gumi, yana ta nishi, to tun dare a tafi da shi kawai a wuce. Ana zuwa Muzdalifa haɗin rihali kawai ake so. Haɗin rihali shine mutumin da ya zo da jaki ko doki, yadda zai dakata ya kwance siddin, ya kwashe kayan ya ajiye, har zuwa a kumarin ya cire shi ya ajiye. To daidai tsawon wannan ake buƙata. Kana dakatawa kai a magariba da isha, in ka tashi ka bar nan shikenan baka yi laifi ba, iya nan ya isa. In kai wannan sai ka wuce. To in nisfin laili ya wuce, in kana da masu lura sai ce ka cikin daren kai jifanka, kana gama tafi garin Maka. In asuba ta yi aka yi sallar asuba shikenan, ya dawaful ifada shikenan ka gama. Ko in ka gama wannan kai sai ce ka wuce a wannan daren kai maka kai jifan ka, daga jifan ko sai ka wuce maka, sai kai dawaful ifada shikenan, sai ka kuma sake dawa Maka ka zauna. Amma ko dare ya ba wani abu, mutane ba suna cewa mutum ya je ranar sallah kai da bari magaraba ta yasa rana ta faɗi, ba komai, wannan larura ce, rayuwa ce. Eh, assalamu alaikum. Ina jin shine dai abin da ake tambaya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma yake cewa alga ta malam, dangane da sa'ayi, wato bayan an gama dawafi in za a yi sa'ayi akan ce a haɗa sa'ayin da dawafin, ce to ya ake haɗa shi?
Assalamu alaikum. A yanzu na ga har sun sa wani abin screen, shekaran sai a talabijin daga sun sa screen irin wanda zai nuna maka abu ɗin nan, an rubuta inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajjal baita aw itamara fala junaha alayhi an yadawafa bihima. Sai ga an ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Dama in ka zo wurin Safa ka hau dutsen Safa, in ka hau to ba za ka juyo inda za ka tafi abin nan ɗin ba, sai ka juya. In kana hawan kansa sai ka juya ɓanin kaninka na dama, to a nan Ka'aba take. In ka kalli inda ɗakin Ka'aba yake sai ka yi haka da hannunka ka ce bismillahi Allahu akbar, kamar bojin mota ne ka haɗa shi da kan, to sannan ya haɗu da ɗawafinka da sa'ayi. In ka yi haka ka ce bismillahi akbar, to sun haɗu. Kana gama sai ka kuma juyo inda za ka gangara, ka juyo sai ka tsaya, sai ka yi kabbara uku, sai ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. In ba ci kowa sosai sai ka yi uku, sannan sai ka gangara ka tafi zuwa Marwa. Kana tafiya, kana tafiya, kana zuwa zai ka je Baɗanil Masili, sunan gurin Baɗanil Masili. To a yanzu aka tara inda aka sa wannan ledar aka rufa nan, haka suka yi wani irin wayarin na lantarki kamar rumfa kore, da kuwa zala shi suka yi haka, manzu wayarin aka yi rumfa ta lantarki kore, duk inda ta yi wannan koren shine Baɗanil Masili. To nan ko su ake kai sassarfa. Idan kuma sassarfa ba gudu ba ne, za ga Laraba sun rare a guje. To sassarfa ake, kana jigib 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 haka. Shi in ku kaɗai ne maza, an ku da mata kuke shi kenan ba sai kun yi ba, an ɗauke muku saboda alfarmarsu. Sai ku tafi. In ka je Baɗan Masilin ba mata, kuna da lafiya ku za ku wani sassarfar. To idan kuka gama kuka wuce wannan koren sai ku daina, ku ci gaba da tafiya ta al'ada. In ka je kan Marwa ka tsaya za ka kalli inda Ka'aba take, nan ma za ka sake kabbara uku, ka sake hailala uku, sai ka gangara. In ka sake zuwa daidai Baɗan Masilo na koren yake ta Marwa ma akwai, nan ma sai kai sassarfar. In ka hau kan Marwa a Safa za ka tsaya kai addu'a, ka sake wannan la ilaha illahu, sai kuma ka gangaro. In ka sake dawowa ka zo wajen koren za ka sake sassarfa. To daga uku an daina. In ka zo na huɗu ba za ka yi sassarfa ba, na biyar, na shida, na bakwai duk ba a ɗaya, biyu, uku kawai ake yi. Shine wannan abin da ake kenan. Sai kuna abu ɗaya da wataƙila ba a tambaya ba. A lokacin da ka zo za ka yi ɗawafi, to in dibaɗi za ka yi shine za ka fitar da kafaɗarka ta dama a waje, ka rufe ta nan. A lokacin za ka yi ɗawafi, kana gama ɗawafin to sai ka rufe kafaɗinka gaba ɗaya. Lokacin za ka yi sallah raka'a biyu ba za ka bar wannan kafaɗar a buɗe ba. Haka in za ka yi Safa da Marwa ba za ka bar ta a buɗe ba, a iya ɗawafi kaɗai ake barin su a buɗe, shi kuma sauran sai ka rufe. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Ya ce alga ta malam, ana ta cewa magana dawafi da kuma sa'ayi, Me ake faɗa a cikin lokacin da ake yin cikin ɗawafin ko kuma sa'ayin?
To ai shine magana ce take zuwa, amma lokacin da malam ya karanta ayan nan ya ce minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Akwai wanda suke ce rabbana atina fid dunya kadai suke roƙa, Allah ce ba su da rabo a lahira. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce wata kan wasu Laraba ta sauka da za su tafi Arfa, suka tafi suka tsaya da raƙuma, ta suke Allah ba abin da muke so ban da ruwa, ciyawa ta fito raƙuma su ci mi tatsa, ba ruwanmu da lahira wannan muke sai. Allah ce malahum fil akhirati min khalaq. Yace minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Wannan suna da rabo akan aikin su. Abinda aka fi so ka yi aikin haji tun daga farko har ƙarshe, duk addu'o'inka ka yawaita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Hake so ka tai musamman a dawafi in ka zo ar-rukunil yamani, wanda nan muka yi sallah shi muke kallo daga kansa zuwa alhajar al-aswad. Wannan an ce annaba sai shi da kansa ya ce a dinga addu'ar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilaha min qawlin aw amal wa na'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilaha min qawlin aw amal. A wannan gurin ko a yanzu akwai mala'ika 70,000, duk wanda yi wannan addu'ar amin suke masa. Kuma annabi sai ce shi kansa duk lokacin da ya zo gurin mala'ika Jibril yake gani a tsaye alayhi wannan bangon zuwa alhajar al-aswad. To wannan shi ake yi, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Amma fa ana so duk abin da kai kana yi kana tsarma salati fa, dan shine sinadarin karɓuwarka a gurin Allah subhanahu wataala, karɓuwar mu a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan shi ake yi. Kuma za ka yi ta addu'o'inka, harkar duniyarka da abubuwanka da samunka da bayanai ne duka za ka yi ta addu'a, kai wa 'ya'yanka, kai komai, ka roƙi lahira, kai wani duk za ka yi. Annaba sai da ya zo shan ruwan Zamzam ɗin nan da aka ce in ka gama za ka sha ruwan Zamzam, sunna ce. Shi sai da ya ce alaihi salam, ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu, ruwan Zamzam duk burin da ka sha saboda shi sai burin ya cika. Sai ya ce wa ana ashrabuhu li adashi yawmil qiyama, ni zan sha saboda yamin maganin kishirwa ranar tashin alƙiyama. Sai koyar da mu yi mu fara abin da ya fi muhimmanci, sannan kuma sai mu ɗauki ɗazu mu riƙe ba komai. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma Allah ta malaki cewa dangane da jifan jamrat, idan mutum ya zo wajen jifan tsakuwa ɗaya ta faɗi ya jefi guda shida, ya matsayin jifansa? Ko kuma ya haura ya jefi takwas, ya matsayin jifansa?
Assalamu alaikum. Ai ba a haka ai. Ai kar ma ya tsaya ce wai sai an ce abin nan bai yi ba. Dan ba a kai shi inda za a dinga nema, suna ji mai tambaye su yake a kai ga inda za a tsoma tsoron tsauri a ce yayi kaza ko sai ba zai iya kan komai ba, amma ya saba. Amma abin da ake so dama in mutum zai tsinci tsakon kwanin jifa, abin da ake so ya tafi da safayar kamar guda uku a ta lokaci ɗaya fa. Dama in ka tsinci duk ta abdin za ka yi, dole sai ka ɗauki safaya ta kamar 10 ka ɓoye. A lokacin za ka yi ka ɗauko bakwai ɗin, to sai ka kawo guda uku kusa wanda ba za ka sha wahala wajen ɗauko su ba. Kana zuwa kana yi wata tana suɓucewa, kana da madadinta sai ka ɗauka kamar in ka ce za ka sunkuya a wani lokacin to ka tafi lahira. To shi sa ba za a bari ka wani, sai ka tafi da wani wucin gadi da ta faɗi sai ka ɗau wata ka jefa, shi ke haka ake dama. Sannan ko ba a zuwa gurin jifa kai tsaye haka, ga gurin jifa kai tsaye ka tafi to za ka iya samun matsala, domin irinka irinka za su tafi kai tsaye. In ka je inda ake jifan sai ka wuce shi kamar ba shi za ka ba, sai ka gota shi ka wuce shi kuma ka dawo. Kamar wannan abun inda nake tsaye nan ne gurin jifan, in ka taho gaba gaɗi nan za ka samu cinkoso da matsala. Man ka taho daga nan sai ka wuce, sai ka zo dai nan kamar ba shi za ka, sai ka tawo wuce shi ta nan. A lokacin har gurin za ka iya dafa duk cinkoson da ake za ka tarar ba kuwa, saboda ka iya shi cip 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 kai kamar sai ka wuce kai tafiyar ka. In wanda ya iya ne ba matsaloli, sai ta gaya maka ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, da ka gota sai ka gaba kuwa sai ka dafa a cikin ruwan sanyi ka gama kai tafiyar ka. To haka ake a wajen jifa. Haka in ka zo Muzdalifa shi ma gwani haka yake. In ka taho ranar Arfa aka sako daga Arafa aka to Muzdalifa, to an iso Muzdalifa sai ga mutane suna yada shimfiɗa, sai wai sun zo Muzdalifa. To ka yi daidai sai kwan anan. To amma magana tana gobe. In aka yi sallah ka tashi kafin ka keta Muzdalifa ka shiga Mina za ka ɗanɗana.
To wanda ya gane abin da yake sai ya bar duk mutane su kwanta, sai ka kora Muzdalifa dab da ƙarshe sai ka kwan. Safiya ta ne ka kusa da Muzdalifa, wani ko gurin bai zo ba. Sai kenan haka ake wa aiki irin wa'annan. Duk matakai ake ɗauka, technicality ake bi na dabarun aikin, zaka dinga su cikin sauƙi. Amma an ka tafi da wanda bai iya ba, kai da shi ram da kwam, shi kenan sai ga an je an samu matsaloli. Haka ake masa, sai ka kwana a can, zaka je ka zauna, kuma zaka zauna sai ka samu inda ruwa yake. Da ka ga alama wani ya zo ya aje tanki yana ɗiban ruwa, to ku sauka a kusa da gura. Da kun tashi kuna da ruwa a kusa, da kun ga asuba ta kusa ku ɗebi ruwan ku ku ɓoye. Asuba ta ne aka soma alwala za ku rasa ruwa, to kuma mutane da na ku shi alwala ku nan da nan sai ku yi sallah ku yi gaba. Haka ake. Sannan kuma mutum ya je Muzdalifa zai tarar da wani farfesu da ake da shinkafa mafi arha. In ka ba da riyal 5 sai an cika maka kwano tare da nama girgijib, yana ƙanshi da tafannuwarsa na mutanen Pakistan. To mutum in ya zauna ya ce ya ji ya ca yunwar Arafa, in ya zauna ya ce ya ƙoshi, to inda matsala take ƙarshe sai ya zo yana sa'ayi yana tsakiya. Akwai ran da wani ɗan uwana ya ce tun daga sallar isha da ya fara sa'ayi sai da aka zo ana tada iƙamar asuba bai gama ba, tun daga isha. To sai mutum yana nan maƙogwaron sai cikin sai wuuu, to shi kenan abu ya ɓaci. To da haka sai ka iya, in ka je wannan gurin ka ga wannan abincin karkaci, wataƙila man da aka yi girkin da shi ko wani yaji da suka saka ko wani sinadari irin nasu da cikinka bai saba ba ka ci, shi kenan. In ka yi haƙuri ɗan ci dabino, samu tuffa ko fiya ka ci ƙwaya ɗaya biyu shi kenan. In akwai kaza soyayya ba dafaffiya mai mai ba, ka ci ɗan cinya ɗaya biyu ta ishe ka, ka zauna ya fi maka sauƙi, shi kenan. Sai ka tashi da safe ka tafi ka jifanka, nan ma ka sake samun yar tuffa ka ci, ka je in ka ɗawafa ifada ka gama so ka ci abincin kuma. Eh, wannan haka ake yi. Eh, haka sai mutum ya samu matsala. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Sai Allah ta mallam, dangane da zaman Muzdalifa dai, idan mutum ya zo wajen zaman Muzdalifa zai kwana a nan kuma sai ya laɓa ya rufe kansa gaba ɗaya, to shi bi an yi laifi ko kuwa?
An mutum ya zo irin wannan ya kwana ya rufe kansa ya yi laifi, amma ba sai an ce masa ya wani abu ba. A watan kuma in kuma zai yin ne sai ya ba da hafana, sai je samu, sai je ya sami masara, ai abin nan kai alkama, hafana cikin tafi haka. Amma yaro da suke sa yan leda nan da ake zuba tattabar nan ya saye ta ya ba da shi kenan, ta isa. Ita ce sadakar da zai. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Sai kuma wanda ya zo bayan zai ɗaura harami sai kuma ya bar gajeren wando haka ya sa shi ya ci gaba da abin, shi ma kuma ya matsayin?
Shi ma ya laifi tun da ya saka muhit, shi ma dole sai ya ba da wani abu ai. Shi ma ya ba da wata sadaka, ya fidda wani abu ya bayar. Amma duk da haka dai ba za a ce bar baki na ce ya yanka ba. Shi ne dan gasa aiki ne mai wahala ba, a sauƙaƙa mutane ake. Tunda annabi alaihi da ya gama, duk wanda ya zo ce masa na yi kwaɓa na yi kaza, sai ce if alwala haraj. Ko da ran nan yana cike da farin ciki, Allah ya shaide shi. Duk abin da ya ɗora masa na amana, Allah ya ce na yadda ka isar. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Sai munna da ka ce na yi kaza ne ka, sai ce if alwala haraj, je ka ba komai, je ka ba komai. To wannan shi haƙuri ake yi a dinga sassautawa. Na akwai wanda muka taɓa zuwa gidan Allah, Allah ji kansa, muka zo wani ya same mu ya ce mana to ga wani ya ba da fatawa cewa wani ya yi mafarki wanda za a yi wanka, sai malamin ya ce masa wannan mafarkin da kai tun da kai wanka rago ɗaya za ka yanka, sannan kuma tun da ka tsallake miƙati ba a miƙatinka ka ɗaura ba, shi ma za ka yanka, sannan kuma ka yi tamattu'i shi ma za ka yanka. Ka ga raguna uku, kusan ɗan guzurin nasa dai ya ƙara masa da su bisa abin sakurin. Da shi sa ake hattara da irin wa'annan abubuwan. Sannan wani lokacin sai kuma aikin haji yana da matsalar da wanda bai taɓa zuwa haji ba baya ba da fatawa a haji, in ya ba zai kuskure. Shi yasa Ibn Hazmin duk karatunsa da yake bai taɓa zuwa haji ba, da ya ba da magana a kan sa'ayi sai ya faɗi. Shi yasa wata ran da aka samu wata matsala aka mutu da yawa, aka mutu da yawa wajen jifa, 'yan mintuna abin ya faru.
Mu daman muna zuwa cikin daren kawai muka ce tunda muna da mara lafiya guda ɗaya kenan, muka tafi jami'ar Islamiyya ta Maka, ta jami'atu Ummul Qura, muka aje motar mu a nan kawai muka sauka, muka je muka yi muka faɗa muka dawo. Muna zuwa Maka ma ana kiran ana sallan asuba. Bayan mun ba da baya duka 'yan mintuna, Allah ne san adadin wanda suka mutu. To shine liman ya ce duk wanda ya taho daga wata fatawa daga garinsu, muna gaya masa fatawar garinsu ta faɗi, tsarinmu na nan kaɗai shine fatawa. Saboda muka san abin da ake ciki. Ya ce Ibn Hazmin, Allah ya ji kansa, ya ba da fatawar cewa shi sa'ayi in ka taho daga Safa ka zo Marwa rabi kenan, sai ka sake da Safa sannan kai ɗaya. Ka gani sai ka ninka sa'ayi so biyu shi a gurin sai ce saboda bai taɓa zuwa haji ba. Shi yasa wanda bai taɓa zuwa baya sa baki a ciki, domin sai ta faɗar abin da yake shekara 1000 wanda tuni babu shi yanzu. Abubuwa cikowa ta sa mutanen gari ɗaya tak sun haura mutanen da suka yi aikin haji na da. To shi sa wannan ake kiyayewa. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Tambaya ta gaba da an dan ma faɗi reshenta a cikin jawaban da aka yanzu, cewa wanda ya yi mafarki wanda ya samu janaba, ko kuma mutum ya ji yana jin zafi ko ƙaiƙayi, ya ji kawai ya wanka na tabarrudi haka, ko kuma a samu wanda gashi daga jikinsa ya abu shi ma ya matsayin wannan.
Assalamu alaikum. Ba a tsaurarawa dan gashi a jikinka kai wani motsi ya faɗi ba wani abu ai. Amma an ka kakkarya gashi ne ya kai 5, to dan sai ka ba da alkama. In kai da gangan ka ya kai ƙwaya 5 ka da shi, to za ka iya ba da alkama hafana ɗaya. Amma bai kai haka ba babu komai. Ko ba hana ka kai susa ba, dan kakka shiga cikin ta mata kwanan gidan ɗan Kabiru. Eh, so ce ba kwanan gidan ɗan Kabiru, wai ka je Muzdalifa sai ga mace ta faɗi buf, wai ta shiru haka, wai kwanan gidan ɗan Kabiru wa a juyi haka ake kwana. To ba wannan a cikin shari'a ai. Za ka in kai ya kama ka za ka iya so saka wannan, amma ba za ka yi raunin da za ka yi kai rauni ba. Sannan kuma kana iya wankan, dama ce za ka tafi Arfa ai ana iya wanka. Wanka na rogo na tabarruji duk mutum yana iya yin sa, ya wanwanke jikinsa ya komai shi kenan. Sannan kuma in ka ɗaura harami ko ifradi kake, ka ɗaura harami a jikinka kana tafe da shi in ka ga dama kana da wani sabo sai ka cire wannan sai ka mai da wancan sabon. Ko ran da za a fita Mina sai ka cire wancan na da da kai ta tafiya da shi sai ka ɗaura sabo ka tafi, domin annabi sai shi haka yi, wanda izo da shi cire ya canja wani alaihi. Saboda haka wani sai ya ɗauka in ka cire ka canja wani kamar laifi kai ana wani, sai ka ganka tas ka dawo kamar balbela. Amma da ka kwana wajen 7 ko 8 da shi an ga ya ja, amma sai a ganka ka fito. So ne ya ɗauka komin ba da karama tuka ne. To shi ne, to ana iya wannan. An fahimta? To assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Sai kuma maganar aski, cewa idan mutum ya zo wajen aski zama zai yi kawai dan kam haka ba zai ci gaba da talbiya ba tun da ya gama, ko zai ci gaba da talbiya kuma zai dinga kallon alƙibla ne ko ina zai kalla?
Assalamu alaikum. Ai wato sai ka je tukun kusan rigima da masu aski, ka zanga ganin wawayen ƙasashen Indiya tukun na sannan nan za ka gane abin da ake ciki. Aski ma sai kun yi da wajewa tukun ana kaiwa da komowa, suna nema su wulaƙanta ka, ana ta fama. Shine ai magana ka kallo wani guri babu ita sai inda kurin kujerar su ta aski take kallo. Dole haka za ka yi tunda shaguna aka ba su ba ai da kowane aski ba sai inda hukuma ta yadda. Sannan ka je ka zauna su kaura maka kuɗi a zo, an ka ce musu Musa ko kuma takasir shi kenan ko hilaka, to za su aske maka kanka ta su gaya maka kuɗi, ko kuma takasir za su yi maka saisaye. To wannan haka za su yi maka, da an zo cikin minti 2 ku sun gama. To kai ne kawai aka ce dama a so samu ne za ka kalli alƙibla a lokacin da yake maka kuma ya faro ta dama, to wannan sukan faro ta ɓangaren ka na dama, to kai ne za ka dinga kabbara, ko ba kai a fili ba za ka dinga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar a gama, tunda ka san askin na ibada ne ba aski ne na al'ada ba. Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri. Shi kuma wanda yake cewa dangane da wata mace ce kai take cewa idan mutum an ce alimu in aka zuba shi a ruwa a yi wanka da shi na maganin gumi, to ta iya yin hakan aikin hajji?
So za ta iya ma, ba wani abu a yi wannan. To ai ruwan ma da suke zuba wani abu ruwan da ake alwala da shi a masallatan Maka ɗin nan, wani lokacin in ka gani sai ka gan shi kamar kumfa fari fat.
Ka gan shi da wani irin kala, magunguna ne aka zuba saboda kashe cuta. Wa'annan ba sa taɓa ingancin ruwa ko tsarkinsa, da abin da ka yi da shi ba komai a shari'a. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Wannan kuma yake cewa algata malam, a shari'a idan mutum zai je aikin hajji yana iya haɗawa da wata sana'a, ya siyi wani kaya ya tafi da shi ya yi aikin hajji, ya siyar da wannan kuma ya sake siyo wani abin ya da shi.
Assalamu alaikum. Duk malam da ya karanta ayan nan dai ta zo da wannan laysa alaikum junahu an tabtagu fadlan min rabbikum. Wannan saboda a farkon lokaci da Allah ce tazawwadu, mutanen wajen ƙasar Yaman su tunda Allah ya ce a je aikin haji sai su tafi ba ko kwabo. Sai muka je maka ya san yadda zai da mu inda Allah ne. Sai Allah ce to zawadu, kar ku tafi da wannan wauta ce. To wani suka ce to tunda aiki ne ko kaka ka sai da wani abu ka samu kobo, to suna ganin aiki zai rushe. Sai Allah ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ba laifi in ka gama aikin ka sai da yan kayayyakin ka ka iya ka zo a dan sisiya ka samu dan kwabo da kwabo da 100, wannan ba komai ana iya, amma kuma sai ka yi hattara. Zamani ne, kar ka tafi da mahazura kayan da aka hana, kar ka tafi da kayan da aka hana. Sannan kar ka tafi da wani zai je dinga wahal da kai, ka je ana buɗe kaya ana ta wulakanci, ana ɗaga ana yarwa, wani a ƙwace a zubar maka ma. To ba a fiye son haka ba. Yayin akwai wani abu mai tsafta wanda ba shi da wani abu zai nauye ka ba zai nauye mutane ba, wannan sai mutum ya iya yi. Amma ba na son mutane musulmi su fiye mai da hankali a wani da an zo a ce sai gora mana tafi da shi, an dinga matsantawa. Su ko je wani in aka je wani shaddadin a cikin masu bincike ko irin gutsaran nan aljihun ka sai ya ƙwace shi. To bai kamata ka yi haka ba, ka tafi ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin ƙasar ku, shine yafi. Da an fara irin wanda kun je sai dinga nan ku a raini, bai kamata ba. Dan wancan riba da ka samu amma kima ka ta zube, amma a gan ku tsaf kun tafi ba ku da wani abu, aikin ku ka je ya fi muku. Amma wata dinga ce tafi da gora kaza, shi yasa nan iyakon suka tsaya suka dinga ƙwace goron ne, neman na nake saboda suna kare mana mutuncin mu ne. Da mutane za su je su fi su zubar da mutunci a irin waɗannan abubuwa, to kiyayewa ake akan wannan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sannan kuma akwai wata shekara da suke wayan suka je suka ce musu ba ma son ku dinga zuwa da wannan, amma a ƙarshe hukumar ƙasar tana so ta yi doka ma ta mai da gora laifi. To kaga in suka yi ba za su gaya mutane sun yi ba. To kaga in aka yi doka ya zama laifi, duk wanda suka kama sai kurkuku. To kaga ko? To kaga wancan karan wani abu ne, taro ne aka je suka ce to wannan fa za mu mai da shi doka, kar wanda ya ƙara zuwa da shi, wanda ya zo da shi in mun yi doka zai zama hukunci sai kurkuku. So da haka kaga mafi yawan abin da mutane suke zuwa da shi gora ne. To bai kamata mutane su ko na ci irin gutsiran nan kar mu ce tafi da shi, shine zaman ka lafiya kuran. Ka tafi kai aikin ka, ka yi mutaba'atul hajji wal umra yanfiyanil faqra wa zunuba. Ana sai ce in ka biya haji da umra, yanda zaka sa soso da sabulu ka wanke datti, haka suke wa zunubi, haka suke wa talauci. In kai Allah zai kawar da maka da talaucin, ka dawo ka roƙi wani sai ya buɗa maka, ka je kai aikin ka sak, kusan yafi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Ya Allah ta mala, idan mutane aka je aikin haji to aka zo aka kawo su airport, an gama gaba ɗaya za a taho, aka dan samu wata karaya haka, sai mutane su za su zanga-zanga ko makamancin wannan, to wata nasiha ya kamata ya yi mutane?
Assalamu alaikum. A farko dai abin da mutum zai je in ya je aikin haji ya tabbatar gayyatarsa Allah yi subhanahu ta'ala. Saboda haka zaman da yake a mazaunin wanda aka gayyata yake, wanda aka yi kiransa a fada, to fa ba shi da ikon da zai koma gida sai lokacin da fada ta sallame shi. Ko nan irin bikin sallah, duk wani wanda ya shafi fada in ya zo binni da shi da yaransa, haka za su dinga zuwa gidan sarki su gaisuwa su wuni su koma gida. Sai ran da mai martaba ya ce an sallama kowa, sannan kowa ya koma gidansa. To duk wanda ya je haji haka yake, sai ran da Allah ya sallame ka sannan za ka kwana a gidanka. Amma an bai sallame ka ba, duk abin da za a yi wallahi ba za ka koma gida ba. To wanda bai gane haka ba sai a tada bore, sai a soma sallah ana tabarya da ana buga a ƙasa ana tsalance lance, me kai mai aji a wannan? Ko a soma ƙone ƙone a ce za a yi doke doke, za a daki wani, za a yi waye.
Kai da ba a sallame ka ba aka gayyato ka, duk da aka san a ganka a Arfa, a ganka a ina, tun da iko ne kawai haka yake so ya ganka, an shanya ka a airport. Wannan ganin in ka yadda ka karɓe shi, shi ma sai ya baka wata darajar. To in kuma ka ƙi, sai ya rusa wancan da kai, kuma nan ya baka da kima, ko baka isa ka tuba sai lokacin da ya sallame ka subhanahu wa ta'ala. Haka ba a fitina, sai a mai da kai ai ta ibada, ana ta zikiri, ai haƙuri. Zaman haƙurin da zaman Allah ya kawo yayewa shi ma ibada ce. Haka ake, ba zanga-zanga. Bai kamata mutane su je wannan gurin su yi zanga-zanga ba, don hunafa alillahi gaira mushriki na bihi, kun miƙa wuyan ku ga Allah subhanahu wa ta'ala, bai kamata a yi haka ba. Haka a Madina ita ma ba a wannan. Amma mutanen su je Madina su dinga ƙoƙarin wani abu ya faru su yi zanga-zanga. Garin da ba a buga kusa a cikin a kusa da gurin Annabi alaihi salam, ba a daga murya a masallaci, mutum ya zanga-zanga wa zai wa? In ya zai gamu da matsala, yanzu nan za a samu matsala a cikin mutane. To ba a san a yi wannan. Wata shekara wani mutum wani nan ya taɓa irin wannan, ya dinga zuga mutane a Madina, ya ce duk su fito da kaya, su fito da kaya su zo su ajiye a kan titi, zanga-zanga za a yi. 'Yan sanda suka zo suka dinga rarrashi. To wani babban 'yan sanda da yake iya aiki sai ya kalli wanda ya fi ƙwarewa ya ce, na gane ka, na baka awa ɗaya, in ta cika na tadda wani mutum a nan kai kaɗai zan kama. Ya san kuma gida-gida za su bi su duba shi, zan da ya zo sai zagin mutane, ku tafi yan kaza kazan nan kan ƙara gani. Shi ya haɗa abin kuma sai dinga yaƙar mutane tare da magiya wanda da zagi, domin in awa ɗayan ta yi kwato Allah ya taimake shi, jama'a suka bari awa ɗaya kwata ya zo da mota mota. Da sai an dawo gida watakila sai wajen shekaru ba a ƙara ganin sa ba. Kaga yake bari dan Allah ya bari kuma dan tsiya-tsiya. To bai kamata musulmi su je su dinga irin wannan ba. Haka ake. Allah ji kan ustazi na Jume. Ta shekara da muka je, wa'ansu suka ce za su yi zanga-zanga mutanen Kano a Madina. Ustazi na Jume da dare sai ya kamo hannun ɗaya, sai ya shiga da shi rauda, sai ya fashe da kuka, ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa al'arshi bai fi nan ba. Kuma haka ya faɗa, wallahi gaskiya ya faɗa, al'arshi da bai fi nan ba. Wannan raulata annabi al'arshi bai fita ba. Ya ce roƙi Allah a nan gurin, yaushe za ka tsaya kana kuna nan gurin za ku yi wani abu. Sai suka raga hannu suka yi addu'a, suna koma gida abinda suke son sai kuma neman sa ake, ana rarrashin su wai a basu. Ya ce kana nan za ka tsaya kana wata zanga-zanga. Amin Allah min amin. Mutane ba san daraja annabi alaihi, mutane zuwa suke kurin suna shirme, suna neman su rusa kansu. Ba daidai bane wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Sai tambaya ta ƙarshe cewa algata mala, idan mutum ya gama aikin hajji ko umra ya dawo kuma ƙasarsa, me ya kamata ya kiyaye don ya tsira da abin da ya je ya yi? Sai kuma a makon da ya gabata an ce Allah kada ya dakata tamu kuma ya dakata tamu, to shine ake ta tambaya akan abin da. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Mutum ya gama ayyukansa zai dawo, tun daga hanya zai ɗauki abin da annabi alaihi salam yake. Za ka taho kana ayibuna ta'ibuna abiduna lirabbina hamiduna, ayibuna ta'ibuna abiduna lirabbina hamiduna. Haka za ka yi ta yi. Mun dawo ayibuna, mun dawo ta'ibuna, muna masu tuba ga Allah, abiduna muna masu ibada ga Allah, rabbina hamiduna masu kuma godiya ga Allah. Haka ake yin an da daga aikin hajji annabi haka yake tahowa ne sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada. Hatai hakan zo ka hangi garin ku kuma sai ka ci gaba da maimaitawa. To daga nan kuma duk abin da kake yi na rayuwa wanda Allah baya so, to daman ka bashi kenan, domin Allah ya gama auna ka, ya san nauyinka da haji. In ka dawo ka ci gaba da yaƙin, zaka zubar da wannan nauyin kuma shikenan shedan ya samu abin da yake so. Haka ake son ka dawo ka ƙara tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Ubangiji sama da kake da, to shine alamun karɓo aikin haji. Wannan shine. To sai magana Allah ka daka ta tamu, Allah ka daka ta tamu. Ma'anar Allah ka daka ta tamu, wato irin saɓonmu da katoƙwaranmu da wautanmu da wato ƙarfin hali wajen saɓa maka, to Allah ka daka ta tamu a wannan. Sannan ka daka ta tamu don ba mu da kowa sai kai, kuma kai muka roƙa. Shine ma'anar wannan. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. An gama, sai masu addu'o'i da yawa da aka rubuto, da mu gaba ɗaya muna roƙon Allah ya azurta mu da ziyartar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai a rufe mana da addu'a.
Alhamdulillah. To, assalati goma ga annabi. Salam.
Yana roƙon addu'a da haihuwa ya sa Amina. Malam Isa sai Allah.
Fatiha kafa ɗaya.